Shugaban ƙasa Buhari ya ce Najeriya za ta ci gaba da ba da goyon baya ga kotun ICC. Za ku ji cewa TY Ɗanjuma ya sayi otel ɗin ƙasar Ingila da aka gina shekaru 300 da suka gabata. A ƙasar Kamaru za ku ji cewa 'yan bindiga sun sace jagoran 'yan adawa a ƙasar ta Kamaru. Za ku ji cewa a ƙasar Guinea-Bissau, Majalisar Tarayyar ta Guinea-Bissau ta amince da cire shugaba Jose Mario Vaz daga karagar mulki. Za ku ji cewa a ƙasar Ghana, shugaban ƙasar Nana Akufo ya zabtare kuɗin visa daga dala 150 zuwa dala 75 kacal na shiga ƙasar. Ƙungiyar Kwankwasiyya za ta tura matasan jihar Kano ƙaro ilimi a ƙasashen ƙetare. Za ku ji cewa rundunar sojin sama ta yi fata-fata da mayaƙan Boko Haram a Borno. Za ku ji cewa ECOWAS za ta zaɓi shugaban ƙasar Nijar Yusuf Muhammad a matsayin sabon shugabanta. Haka a Kamaru za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da matakin da ƙasar Switzerland ta ɗauka a kan rikicin na ƙasar ta Kamaru. An soma taron shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka wato ECOWAS a birnin Abuja. Za ku ji cewa Gwamna Matawalle ya ce 'yan bindigar jihar Zamfara sun tuba kuma sun miƙa makamansu ga gwamnati. Jirgin ruwa ya kife da kimanin mutane 27 a tekun Legas. Za ku ji cewa jagoran adawa a ƙasar Kamaru ya kuɓuta daga hannun 'yan tawaye da 'yan aware na ƙasar. Majalisar Dakarun Sojin ƙasar Sudan ta rataya alhakin tsaronta a kan sojojin ƙasar. Za ku ji cewa Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da sanarwar da ƙasar Koriya ta Arewa tare da takwarata ta ƙasar Amurka suka fitar a kan haɗin gwiwar aiki a tsakaninsu. Za ku ji cewa a Najeriya, IPAD ta yi kira ga gwamnati don fara biyan sabon albashi ga ma'aikata. Haka zalika za ku ji cewa an zaɓi Muhammad Barkindo a matsayin sabon shugaban ƙungiyar OPEC. Har yau dai a tarayyar ta Najeriya za ku ji cewa kotu ta ba da umarnin kamo shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Idan muka tsallaka a ƙasar Benin, za ku ji cewa tsohon Firayim Ministan ƙasar Benin Lionel Zinsou zai gurfana a gaban kotu. Idan kuma muka tsallaka a ƙasar Ghana, za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasar ta Ghana, Bawumia, ya buɗe taron ƙungiyar Musulunci a ƙasar ta Ghana. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa an zaɓe shi ne a karo na biyu domin ganin damar 'yan ƙasa bisa cancantarsa. Har wa yau a Najeriya za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta yi kira ga shugaba Buhari da ya janye tallafin man fetur. Har wa yau dai za ku ji cewa wani masani ya yi kira ga a haramta yin amfani da tumatirin gwangwani saboda sinadaran da ke cikinsa masu cutar da ɗan adam da ba su dace ba. A ƙasar Togo za ku ji cewa za a buɗe cibiyar koyar da harkokin sufuri da kasuwanci ta yanar gizo. Sai kuma a ƙasar Ghana za ku ji cewa an ƙaddamar da shirin gwaraza guda 100 da za a karrama a ƙasar ta Ghana.